Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu albarka, ina farin cikin sake saduwa da ku cikin wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban. Allah Ɗaya Gari Banban dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda yake nazari kuma yake bibiyar al'adu na al'ummomi daban-daban a duniya domin ƙoƙarin samun ilimi ta hanyar fahimtar bambance-bambance da akan samu tsakanin al'adu da kuma abubuwan da sukan haɗa irin waɗannan al'adu da kuma abubuwa da dama da suke ƙarƙashin wannan shirin, wanda yake kun riga kun ji da dama daga cikin abubuwan da muke tattaunawa a ciki. To amma a cikin wannan sabon shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban, muna da wani irin tsari sabo da muka zo da shi don ku masu kallo da saurare, kuma don nishaɗinku da kuma walwalarku. A wannan sabon shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban, Malam Bahaushe yakan ce tafiya mabuɗin ilimi. Saboda haka kusan zan ce za mu dinga hawa jirgin yawo ne. Abin da mutane suke ce ma jirgin yawo sananne ne, jirgi da kan tashi daga wannan guri zuwa wancan guri, sannan zuwa waccan ƙasa, zuwa wancan bigire a gurare daban-daban a faɗin duniya. Kamar yadda kuka sani, duk lokacin da aka ce za a je wannan gari, a je waccan ƙasa, to lallai za a samu ilimomi kuma za a samu ƙaruwa. Kuma akan yi tafiya ne saboda dalilai daban-daban, ciki akwai kasuwanci, akwai ilimi da dai sauran abubuwa irin waɗannan. To kuma kamar yadda kuka sani, baya yiwuwa dama a ce za a je wani gari na musamman in ba da jagora ba. Dole sai kana da ido, musamman wanda ya taɓa zuwa wannan gari kuma ya san yadda wannan gari yake. Zai zo ya maka bayani, ya gaya maka ga abubuwan da za ka iya fa'idantuwa da su, ga abubuwan da ya kamata a ce ka kula da su, ga abubuwan da kila suna da hatsari a wannan guri da dai sauran abubuwa irin waɗannan. To saboda haka a wannan shiri namu ina tare da Malam Abdullahi Musa daga ƙasar Jamhuriyar Nijar. Kusan zan ce Malam Abdullahi Musa sananne ne, fuska shi ba ɓoyayya ba ce gurin waɗanda suka bibi wannan shiri namu na Allah Ɗaya Gari Banban a lokutan da suka gabata. Saboda haka Malam Abdullahi Musa, ina maka barka da zuwa.
Barka malam.
Ya hanya kuma ya jama'a?
Hanya lahiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Kuma Malam Abdullahi Musa, kamar yadda kuka sani, ɗalibi ne, kusan ya yi karatun shi mataki na digiri a Jami'ar Musulunci da ke Madina, kuma cikin ikon Allah har ya kammala karatun shi lafiya a ɓangaren abin da ya shafi ilimin fiƙihu, ma'ana ilimin hukunce-hukunce na shari'ar Musulunci. Muna mushi fatan alkhairi a rayuwar shi ta yau da kullum. To kuma Malam Abdullahi Musa ya kasance mutum ne da ya yi wato yawon duniya, amma ta ɓangaren abin da ya shafi ƙoƙarin ƙaruwa da waɗansu ayyuka da waɗansu nazarce-nazarce da dai sauran abubuwa irin waɗannan. To akan haka ne muka ga ya dace mu gayyato shi kuma mu buɗe wannan shiri, mu karya kumallo da Malam Abdullahi Musa don mu ƙaru da irin basira da kuma shawarwari da zai bamu akan wata ƙasa muhimmiya a wannan duniya tamu da ya kasance ya je. Wannan ƙasa kuwa ita ce ƙasar Libya. Ƙasar Libya kuwa ba ɓoyayyar ƙasa ba ce, ƙasa ce shahararriya kuma sananniya. To amma kafin mu fara tattaunawa da shi, mu shiga cikin shirin ka'in da na'in, mu shiga cikin shirin gadan-gadan, zai kyautu ni ma na ɗan bayyana mana wani ɗan abu da na tsakuro kan abubuwan da suka shafi wato tarihin wannan ƙasa da kuma irin tsarin siyasanta da shugabancinta da kuma yadda take ciki a halin yanzu. Alabushi daga baya sai mu haɗu mu bi Malam Abdullahi Musa domin ya kai mu kwararo-kwararo, lungu-lungu a cikin wannan ƙasa, saboda shi ya zauna a cikinta. Saboda haka idan kun shirya sai ku biyo mu, masu kallo da saurare. Da farko a taƙaice yana da kyau mu gane cewa ƙasar Libya dai ƙasa ce ta musulmi wanda sun kai kusan kashi 97. Sannan sahabi Amr dan As shine ya shigar da musulunci cikin wannan ƙasa ta hanyar jihadi da ya yi, wanda ya shafi wato ƙasashen Masar da dai sauran waɗannan ƙasashe da ke makotaka da gurin. An samu lokacin da wato Turawa na ƙasar Sifaniya suka yi ma ƙasar Libya mulkin mallaka, suka mamaye ta a wancan lokaci. Daga baya, bayan tsawon lokaci kuma, Daular Usmaniya ta ci nasara a kansu, inda ta kore su kuma ta kafa wato gwamnati ta musulunci a wannan ƙasa. Ƙasar Libya tana da iyakoki kamar guda huɗu.
Ta ɓangaren arewa tana da iyaka da Bahar Maliya, ta ɓangaren yamma tana da iyaka da ƙasar Tunisia, sannan ta ɓangaren wato kudu tana iyaka da Chadi da Sudan, ta ɓangaren gabas tana da iyaka da ƙasar wato Masar. Faɗin ƙasar Libya jama'a ya kai kusan 1,759,541 a kilomita kenan square. Sannan in muka duba ta ɓangaren murabba'i ta kai 679,559 kenan. Sannan ƙasar Libya ta samu 'yancin kanta a shekara ta wato 1947 ran 10 ga watan wato 2 February kenan da ƙasar Italiya. Sannan ta zauna na wani ɗan lokaci har zuwa wato ranar 24 ga watan Disamba, watan 12 kenan, 1951, inda aka samu aka harhaɗa ɓangarori daban-daban na ƙasar Libya. Sannan kuma suka zama sun samu shugaba na farko da ake kiran shi Sarki Idris na ɗaya. Sannan kuma shi kan shi ya naɗa prime minister a wannan lokaci, kuma suna da majalisa na wakilai wanda ake zaɓo wakilai daga ɓangarori daban-daban. A shekara ta 1969, 1 ga watan Satumba, wato Muammar Gaddafi ya yi juyin mulki a ƙasar Libya yana shekara 27 a matsayin hafsan soja. Ya maida tsarin ƙasar zuwa ga tsarin wato gurguzu. Babban birni na ƙasar Libya dai kamar yadda aka sani shine Tripoli, sannan kuma birni na biyu mafi girma shine birnin Benghazi wanda yana wato gabashin ƙasar ne, shi kuma Tripoli yana yammacin ƙasar. Adadin mutanen wato Libya sun kai 6,244,000 da kuma 174. Sannan akwai waɗansu yankuna, wasu garuruwa wanda sun kai 22 da ke cikin wannan ƙasa ta Libya. Daga ciki akwai Nuqatul Khams, akwai Azzawiya, akwai Sirt, akwai Marj, akwai Jabalul Akhdar, akwai Jabalul Gharbi, akwai Wadi Shati, akwai Sabha da dai sauransu. Gwamnatin Kazafi ta zo ƙarshe ne a shekara ta 2011 a watan Februari, wata na biyu kenan, ran 15 ga wata, sakamakon bore da 'yan ƙasar suka yi wanda ya taso daga birnin Benghazi, wanda wannan abin ya kai ga wato halaka shi kan shiga zafi. Tun daga wannan lokaci kuma ƙasar take cikin ɗan tashin hankali wanda yake babu gwamnati guda ɗaya, kusan gwamnati biyu ne ake da su, wanda kowanne yana ganin cewa shine yake da iko akan jagorancin ƙasan. A taƙaice wannan shine ɗan abin da na tsakuro mana wanda zai zama shimfiɗa gamammiya game da wannan tattaunawa da za mu yi da bakon namu na musamman. Malam Abdullahi, ina fatan kana lafiya kuma ka zo lafiya kuma ka ji wannan takaitaccen bayani da na yi wanda zan so ka ƙara fayyace mana yayin da za mu shiga cikin shirin. Amma kafin nan, abin da zan so mu fara da shi, Malam Abdullahi, shine abin da ya shafi ita kanta wato ƙasar Libya ɗin, musamman abin da ya shafi yanayin shiga ƙasar Libya. Shin akwai waɗansu dokoki ne ko wasu tsare-tsare, abin visa haka, ya ne hanyar da ake bi a shiga?
To, insha Allah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Na gode Malam Suleiman bisa kan wannan jawabi da ka taba, kuma ka taɓo wata gaba wadda gaskiya abu ne wanda yake a cikin Afirka ana buƙatar ɗauko shi bisa kama a ɗora shi bisa kan wani abu don a tattauna a bisa.
Gaskiya ne.
Saboda kamar ƙasar Libya ta yi tashi a cikin Afirka ga dukkan mutanen Afirka, babu kamar mutanen da ba su halarta wannan ƙasa. To ita wannan ƙasa, wato duk mafi yawa cikin Afirka idan za a biyo kamar ƙasashen da muke maƙwabtaka da su, kamar yanzu za ka ɗauki irin su Benin, Togo, Senegal, Cote d'Ivoire da Nigeria da Ghana da ƙasashe da yawa duka. To in za su to su wuce wannan ƙasa sai sun biyo ta wata jiha daga cikin wani gari, sai sun biyo ta cikin Niger. Kuma cikin Niger ƙin ma sai sun biyo ta Sahara. To akwai lalle wahala a ce kamar duka mutane in za su tafiya can sai sun hau kamar jirgi ko sun shiga wasu wata ka'ida. Gaskiya cikin kashi 100, kashi 99 suna tahiya ne kawai haka suna shiga
ba tare da takarda na izinin shiga ba.
Ba tare da takarda ba ta izinin shiga wannan ƙasa. Tunda akwai hanya ta kamar Sahara. To wannan yanki na Sahara shine mutane suke zauwa sai a taru a cikin wani gari da ake ce ma Agadas.
Agadas a cikin Nijar.
A cikin Nijar ne, can arewa. To idan aka taru a wannan lokaci, to dan kamar ni a lokacin da dai har na tahi Libya a shekara ta 1995, to duk mutane idan suka yi ta zawa daga wannan ƙasashe na Afirka sai a taru, Kowa ya sayi abincin shi kamar wanda zai ci, saboda daga nan Agadas kin idan aka tashi ba kaman kai tsaye ba ake tahiya har a shiga cikin Libya. A'a, tahiya ce wadda yake bisa manyan motoci ne ake yinta. Ko kuma irin motocin na masu shiga yashi, kaman kat-kat wannan da ake cewa haka. Motoci masu shiga yashi.
Haka.
To idan aka taru sai ka ga mota ɗaya ma sai a ɗora kusan mutum 100, 150 a bisa. Kowa da ruwansa. Abun fa in ka gani kaman akwai ban shawa, kuma akwai tausayi, kuma akwai abun ƙayatarwa kamar
Sannan wani lokaci akwai kasada kuma.
Kuma akwai kasada a ciki, saboda gaskiya ana rasa rayuka da yawa.
To duk da yake za mu zo kan wannan gaba, wato in na fahimce ka a taƙaice, kamar ba kowa ba ne yake ƙoƙarin neman takarda haka a hukumance.
Yawwa, ba kowa ba ne gaskiya ke nema, tunda gaskiya aksarin ma mazamna cikin wannan jiha da wuya ka samu masu neman takarda. Kawai mutum yanzu zaka gane shi kawai sai ce maka Libya za shi.
Allah sarki.
Kawai gobe sai ɗar mai kayan shi, kawai hau mota kawai shikenan sai Libya.
Sai Libya.
Eh, to da an shiga nan a ta wani gari da ake ce ma Durku, a tsaya nan a yi wasu 'yan kwanuka, a yi wani ɗan huta kaɗan. Daga nan kuma kawai aka ɗauka sai a bi wasu ƙauyuka na Nijar har a je bakin iyaka. Dole ne sai an biyo ta wata iyaka ta Nijar da ake ce ma Dawutumi da farko, kamar barikin soji ne. Sannan kuma daga nan aka tashi kuma a tai kuma wani barikin soji na biyu wanda shine kamar iyaka tsakanin Nijar da Libya. To sai a zo nan duka da yake kasan akwai sojojin jami'an tsaro a wurin. To sai a biyo nan kuma in so daga nan ne in aka tashi daga nan kenan babu wani wuri sai an je bakin iyaka wadda take wani gari na farko da ake ce ma Tomo.
To shi wannan Tomo a cikin Nijar ne ko Libya?
A cikin Libya ne.
Na'am.
Inda sojojin can masu tsaron iyaka suke. To wannan kamar ga wanda suka bi ka'ida ne. To hanyoyin gaskiya da yawa ne. Babu hanyoyin da ba a bi.
Na'am.
Akwai mutane wanda suke ƙwararru wanda suka san hanya. Wanda idan suka tashi da kai kawai za su ce maka Libya za ka iya kai dai kawai ta ne ake da kai sai ka ga kanka kawai an zo gari. Shikenan sai a sabkan yin so kowa ya nemi danginsa ko 'yan garinsu, shikenan ya tafi ya ta zama haka kawai.
Haka.
Haka. In ya so mai sana'a ya je kama sana'a.
Haka.
Wanda kuma yake da bai da sana'a zai je nemo na aiki na ƙarfi.
Na'am.
Sai ya yi kai. To amma gaskiya a wannan ni lokaci da na je, ko ni kaina abin da ya kai ni wannan lokacin har na tafi Libya, niyyata in je ne in yi karatu.
Na'am.
Kaman lokacin nan kamar wani shauƙi na son karatu ya zo, kamar ka ga wurin da ke kusa da ku ƙasashen Laraba. Sai ka tafi kuma ba wani wahala zuwa, an saba, akwai dangi, akwai 'yan uwa a can.
Gaskiya ne. Haka.
To su mafi yawa mutane da suke taya can kamar wasu ba su da sana'a. Amma waɗanda suke da sana'a ta hannu sun yi samun alheri.
Na'am.
Masu sana'a ta hannu.
Na'am.
To kamar zaman da mutane suke in suka tashi da sahe za su tafi wurin ƙwadago.
Ok, to za mu dawo kan wannan batun. Ma'ana asali kai lokacin da ka tafi Libya ka je ne da niyyar ka yi karatu a wannan ƙasa. Kuma yanayin tsarin karatu wani lokaci mutum zai je, wato ba lallai ba ne mutum ya samu a yadda yake so. To ina nufi da ka shiga kuma sai ka ci gaba da waɗansu harkoki naka.
Eh, kawai da na shiga ƙasar da na je ni ma na ga kamar duka dai ka san in ka zo gari sai na ga kamar mafi yawa mutane da suke zauwa kamar ba wanda suke zuwa da sunan karatun ba ka gansu ba.
Haka ne.
Saboda kamar sun shigo ne bisa ƙa'ida.
Na gane.
Kenan su a inda suke kai in ba an baka kaman unwanikinsu ba, kai tsaye ka sa lamba ka kire su ko ka tafi, to kai da baka da takarda baka iya zuwa can.
Gaskiya ne.
To kawai sai ka zauna dai cikin mutane haka dai irin wanda kowa kai ka zo na zo ne. To kai ma a wannan lokaci kaga manuhar da ta kai ka, niyyar da ta kai ka, to sai ka aje ta gehe.
Haka. Gaskiya ne. To Malam Abdullahi, ka san ko ina musamman sabon guri idan mutum ya je, ban sani ba kowane ƙalubale ne ka fuskanta ko kuma bako kila a matakin farko zai iya fuskanta a yanayin Libya misali.
Na'am. Eh, gaskiya ƙalubalen da na fuskanta farkon zuwa na shine kamar na je garin da ban san kowa ba.
Na'am, kaɗaici kenan.
Kaɗaici.
Na'am.
Kuma gani shine huta in bar gidanmu in tafi wata ƙasa wadda ba tamu ba.
Haka.
Shine hutata ta farko wadda na tafi garin da ba namu ba, a cikin dai kamar gari da zan je wanda yare na da nasu ya bambanta.
Haka ne.
To wannan na sha wahala, kamar na zamana cikin kunci.
Haka.
Kamar ina ga gani yau a can gida ana mini duk komi nake buƙata, ga nan ga 'yan uwana ga dangina, kuma na zo na zamana a cikin garin da Ban san kowa ba kuma ba wanda ya san ni. Kuma akwai waɗanda kuma yare ba su jin yaren da nake yi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ni ma kuma ban jin yaren da suke. To haka muka rayu.
Gaskiya ne. Ƙila kuma ba Larabci ne suke yi ba ne yawancinsu?
Ai idan ka je can kamar gidan kamar baƙi ne zaka sabka.
Haka.
Ba gidan Laraba ba. Gidan baƙi ne zaka sauka, kamar jinsiyat ne adda koyi da yawa.
'Yan ƙasashe daban-daban.
'Yan ƙasashe daban-daban. To da na zo sai na sauka a wani gida, na isko su mutane wanda su bisa jin yare na.
Haka.
Kuma ni ma bani jin yaren su. To nan dai muka yi rayuwa ta tsawon kamar wasu 'yan watanni.
Allah sarki.
Aka ce mana to yanzu yanda za a yi, tunda yanzu na zama kamar ni ma yanzu kenan ba bako ba ne.
Haka.
To sai in kama jikina.
Haka.
Sai in dogara ga kaina.
Na fahimta. Na gane.
Sai muka fara tahiya tare da su neman aiki.
Na fahimta. Masha Allah. To na san akan harkar neman aiki da zamantakewa da ake ciki, dole zai kasance ka je wasu garuruwa a cikin Libya.
Eh, ƙwarai.
Kamar wane gari da wane gari ne ka je a Libya?
Yawwa, to da ne zama a wannan, da farko da muka shigo garin ƙasar kai da muka shigo, mun zo wani gari da ake ce ma Gatron.
Gatron.
Eh, Gatron.
Na'am.
Tunda in ka huta daga Nijar ka zo wannan iyaka aka kewaye, tunda gaskiya ba takardu bane muka shiga da su a wannan zamani.
Haka ne.
Kawai ka tafi ne haka da kai karti.
Haka.
Da muka zo wannan gari muka zamana, muka yi kusan kwana 2 zuwa 3, sai aka samu wasu motoci sai suka isa da mu can birni.
Na'am.
Da muka zo wannan garin Sabaha, na zamana nan ne wata 3.
Haka.
To wannan zaman ne da ne sai na sha wahala. To ina dan tattambaya tattambaya, sai aka samu labarin akwai wani dan uwana da na sani kamar yana wani ƙauye da ake ce ma Samno.
A cikin Libya?
A cikin Libya ne.
Eh.
To sai na tashi daga nan sai na tafi wurin shi. To shi ma da na tafi, kafin in samu kuma ganin shi sai da na yi wata 2. Wallahi malam, abu na mamaki, kawai mutum idan zai duk abin da zai mutum inda za shi, abin da ya kamata mutum a cikin rayuwar shi ta duniya ya riƙe addini.
Gaskiya ne.
Babu wani abin da ya yi duk inda za ka ta cikin duniya ga zama to ka da addininka.
Gaskiya ne.
Wato da na zo wani gida inda na sauka, ba su san da ban san su ba, amma mutanen Nijar ne. To suna yin wani yare a cikinsu wanda yaren a cikin Nijar ana ce mashi kamar Barbarci.
Na'am.
To mutanen wajen yankin wani gari ne da ake ce mashi Tanit.
Tanet.
Tanit, tsakanin Agadas in ka wuce wani gari da ake ce Adar Bisana, to tsakanin Zandar yake da Adar Bisana kayan ka je da Magaran gari yake. To wannan mutane sai suka he na ga kamar a wurin kawai mutane kamar kowa alwala ke sallar shi.
Shi kadai.
Shi kadai. To sai na kwatanta musu a tunda yanzu gashi tunda mutane tsoro suke su fita daga gida a kama su a maida su ƙasarsu.
Haka.
Sai na ce musu to da haka miƙa gamuwa muna yin sallah. Sai suka ce ai kowa bai rarra kowa ba. Wa zai ba da sallah?
Taufa.
Sai na ce musu to yanzu yanda za a shi kenan mu haɗu sai mu yi ƙayan jami'i. To ka ji dalilin da ya sa nan guri sai na samu karɓuwa duka komi ma sai suka ce mana a yanzu malam kai zamna.
Kai ne jagora.
Eh, ni ne jagora, aka ce ko in zama na shikenan. To abin da ya ɗan fara sa na fara jin daɗi.
Gaskiya ne.
To wannan wuri na yi wata shi ma kamar kusan wata 3. To sai na samu wasu abokai wanda kamar 'yan garinmu ne kuma na samu labarinsu. Sai na tashi daga nan sai na tafi Misrata.
Na'am.
Ita ma wata muhafaza ce Misrata.
Na'am.
Tunda ita Misrata gari ne na kasuwanci.
To.
Eh, kamar nan ne kamar a ce capital economic da Faransai.
Na'am, ma'ana Birnin kasuwanci.
Faransiya. Yawwa, birnin kasuwanci.
Kamar a Najeriya a ce Lagos.
Madalla.
Saudiya kuma a ce Jidda ko?
Yawwa, kuma a Niger sai a ce Maradi.
To Maraɗi ne birnin kasuwanci?
Eh, Maradi ne to haka dai a Maradi ita ce capital economic.
To ai da na yi tunanin ko da Magaran ne.
Eh, a bisa dai kamar yadda muta aka sani dai ana cewa Maradi ta ce dai birnin kasuwanci.
Maraɗi ce ko? Gaskiya ne.
Haka ne. To wannan garin da na je, wato malam ina zuwa wannan gari, alhamdulillah sai nake samun kaman na samu kamar wasu mutane su ma 'yan kusa da mu ne, wasu kuma wasu abokanmu ne ma.
Haka.
Kamar sun san na haka.
Gaskiya ne.
Mun san juna. To nan sai aka ce min to yanzu me ka zo yi na? To ban gaya musu ba manufar da kamar ta hudo ni ta kani wanga wurin, sai na ƙyale su na ce musu a ni ma tahowa ne da naga kowa iya zawa. Ni ma na zo neman kuɗi ne.
Gaskiya ne. Haka.
Shikenan sai muke tafiya da su wata masana.
To wata ma'aikata.
Malam, Wato abin da ya bani mamaki, sai na ga ina fata irin waɗannan kullum ƙoƙarin da muke faɗi ka tashi a ƙasashen mu kamar Nijar, Najeriya da ma duka dai yankin Afirka.
Haka.
Mu samu kamar irin wannan kishi na mutum ya zamana cikin ƙasar shi, Ya ƙirƙiro wani abu wanda zai amfani jama'a.
Ya amfani al'umma.
Ya amfani al'umma.
Gaskiya ne.
Tunda duk ƙasashen ga da muke tafiya, za mu isko kamar kamfuna ne adda kwai da dama a cikin wannan ƙasashe wanda mutane suke ta suna yin aiki na hannu na ƙarfi. Wallahi malam, da muka tai wata unguwa ana ce mata Ma'askar.
To, Sunan unguwar.
Sunan unguwar. Eh, sunan unguwar. Da muka zo sai na ga masana'antu daban-daban daban-daban daban. Kaga akwai masana'anta inda ake yin kis wannan Ledodi wannan.
Laidoji haka.
Kuma ledodi zauwa ne za ka yi kawai ka ba da misali ga irin wanda kake so. Take yanke kawai sai a buga maka. Kuma kamar magana da ce maka, duk abin da za ka yi, mutum ya zama tona da addininsa, kuma kai ya zama na haka kawai bai iya komi ba.
Gaskiya ne.
Wala Muhammadiya wala boko. Ya kamata ɗaya daga cikin wa'annan Madalla, ko da baka san, ya kamata ka yi ƙoƙari ka jarraba ka samu wani abu.
A ce an samu.
Yanzu da na zo wannan wurin sai na isko mutane suna aiki a wurin.
Gaskiya ne.
Duk mutanen Nijar ne. Shikenan na sabka a wurin, suka koya mana aiki, sai na ga ana yin jarka. Su jarka, su abubuwa da kujeru na zama wannan. Yo, wato ni na yi tsammanin wani abubuwa da ƙasashen Turawa ne kawai ake kawo su.
Ake kawo su.
Sai na ga masu yin su baƙaƙen mutane ne, 'yan uwana.
A'a, kuma ba su zauna a gida ba suka yi harka saboda babu ba da goyon baya a can gida.
Madalla.
Suka fito waje ana amfana da su.
Suka fito ana amfana da su.
Kuma kaga haka yana da yawa, muna da likitoci haka da wasu abubuwa a gida ba a kula da su, sai kasance sun tafi an bar gida.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku. To nan da na zo na zauna nan garin, wato ina aiki tare da su kusan tsawon wata, shi ma kamar wata 4 haka zuwa 5. To sai na ce bari yanzu kuma in yi ziyara wasu 'yan uwa. To sai balaraban wata ran muna zaune tare da shi, shi mai ma'aikatar. Sai ya rubuta kamar adadin ledar da aka buga. Sai ya rubuta bisa jikar da ake sawa a ciki a kai kasuwa. Ni ko da na ga ya rubuta, sai aka yi katarin ko kiran sa ne aka yi gusa. Ni kuma kawai sai na ɗauka sai na ta rubuta da Muhammadiya. Dama da Arabiya ne ake rubuta. Kawai sai na ta rubuta. Yo ai da ya dawo shikenan sai ya ce waye wanga rubutu? Aka ce mashi wane yi shi. Sai ce to yanzu ni yanzu da za a yi zan zo in zauna cikin waɗannan mutane kamar ina wahala. Yanzu kawai zan zo a yi kaɗo da sun buga sai in ɗauka sai in rubuta sai a kai wajen saidawa.
Gaskiya ne.
To ina nan sai wani likita haka ya kwatanta mani kamar irin wannan ayyuka babu security a ciki. Ka san kamar aiki cikin irin wannan masana'antu na ma'adanai akwai wasu abubuwa suna cutar da mutum. To kawai sai na ce mashi a ni yanzu zan tafi Humus. Akwai wani gari da ake ce ma Humus, inda shi ma kaman me ake ce, me kuke ce ma port.
Wato gurin da yake da ruwa haka.
Mina, Yawwa, mina.
Mina, na'am.
Bala to wannan. Sai na tafi nan Humus, da na je nan sai na isko su ma mutane ɗan Nijar samari kamar mu haka, sai kuma na zamana a nan. Da na zamana nan ma dai ni dai duk abin da nake so so nake idan na zo wuri na zamana in ga inda da wajen karatu.
Gaskiya ne.
Tunda a lokacin Ni ɗalibi ne.
Kai ɗalibi ne dama.
Saboda kuma ina ga kamar duka zaman da nake kamar haƙuri ne nake da su.
Gaskiya ne.
Saboda kamar ba irin zaman da nake so ba ne. Yanzu daga nan da na ɗan wasu 'yan lokuta na kuma sai na wuce Trablus.
Na'am, babban birnin kenan.
Babban birni Tripoli kenan. Yawwa. To da na je can babban birni na zamna kuma alhamdulillahi muna tare da wasu mutane wanda 'yan Morocco, 'yan Maghrib ne. To duka wuri ɗaya muke tare da su, muna aiki tare da su a wata masana'a da ake ce ma masana'ar rufaf. Wasu abubuwa ne da ake kama a yi a shaguna.
Na fahimta.
Ɗaɗɗora kaya na ƙarfe.
Inda ake ɗora kaya ake kasa su saboda masu siya.
Madalla, eh. To wato wannan wurin da muka zamna kun mun jima, mun kusa kai wata 6. To sannan akwai wasu 'yan uwana da na samu guda kusan kamar mutum 5. Da kuma wani taimako na Ubangiji, ni abin da na taho neman kaga da Allah ya sa ban haɗo hannun mutanen da suka san suke kamar ma'abuta na abin ne. Sai na ta shan wahala don na ɓata lokaci.
Allah sarki.
To nan
To Malam Abdullahi, masha Allah, ka shiga cikin Tripoli, amma ina tunanin yanzu abin da za mu yi, na ji gadan-gadan ka fara shiga cikin harkokin kasuwanci da abubuwa da za a karu da su wanda kila bako daga nesa zai amfana. So ina tunani ya kamata mu dan je hutu na rabin lokaci. Idan mun dawo in Allah yarda sai mu zo mu ɗora bayani, sannan ka buɗe mana waɗansu harkoki na arziki wanda kila bako da zai tafi Libya.
In Allah ya so ya da zai karu da su. Haka kuma idan ya je can, wasu abu da kila idan ya ɗauko zai iya kaiwa ƙasar shi domin ya samu fa'ida. Amma duk wannan Allah yadda sai mun dawo daga wannan hutu na rabin lokaci. Masu kallo da sauraron mu, muna dai tare da wannan bako namu ne, Malam Abdullahi Musa, yayin da muke tattaunawa da shi akan abin da ya shafi ƙasar Libya. Kuma za mu ɗan je wani ɗan gajeren hutu, za mu dawo daga bayan Allah yadda.